Wannan bidiyo na wannan Balarabe ya yi shi ne gaban gwamnan jihar Agadas, kuma a garin Agadas aka yi wannan. Wannan Balarabe ya hito yana nuna cewa Kur'ani suna adda shi, harshen suna na Larabawa, su kuma Larabawa ne cikin Nijar, dole a darajantar da su, saboda dole a ba su girma, saboda Kur'ani nasu ne, su adda addini. Kuma ya hito ya yi magana kala-kala da cewa su amma zamansu Kadafi ya nema musu inci. To sai a tambaya, a ina nema musu inci, a Nijar ko a Libya? Sannan ya yi magana da cewa harshen su shine harshe mahi mahimmanci. Sannan ya yi magana da cewa dole ne a sa Larabci cikin university ta Nijar. Ya yi magana da cewa dole ne a ba su incinsu cikin ƙasar Nijar, a ba su girma fiye da kowa cikin ƙasar Nijar. Bi ma'ana su ne Larabawa, sun kace su ne adda addini, wanda ya ƙi su ya ƙi addinin Musulunci, wanda ya ƙi su ya ƙi Kur'ani. Amma a nan wannan wuri za mu yi ma gwamna mai albarka na jihar Agadez, za mu yi mai uzuri, wala Allah shi bai yashin Larabci. Amma yau ina malummanmu na Nijar, ina malummanmu na Nijar, ina malami wannan ɗan Agadas wanda duk abu an kai na Najeriya sai ya hito ya magana? To ga inda ya kamata kai magana, wanda Alkur'ani mai tsarki ya ce muna wanda hi tsoron Allah shine ya hi ga Allah, babu wanda hi wani ga Allah sai wanda hi tsoron Allah. Sannan ko da cikin kahirawa ka hito, idan kana da tsoron Allah, wanda ya hito cikin Laraba bai da tsoron Allah, to ka hi shi ga Allah. Idan ya ce Kur'ani Balarabe ne, a so su, ƙin su an ƙi Musulunci, ina su Abu Jahil? Abu Jahil ba Ƙuraishe ne, asulin Balarabe. Ina yake yau? Shina ina? Ina Ƙuraishawan da suka yaƙi da manzon Allah, suka ƙi karɓar addinin Musulunci? Ka hi su asuli? To wannan abubuwa da su ne aka shigo cikin Afirka, ana cin mu da yaƙi ta hanyar Musulunci. To ku sani da cewa yanzu muna cikin 21 siècle, muna cikin siècle na 21 yanzu. Ba wai muna cikin lokacin jahilci ne ba, lokacin da ake zakkuwa da Musulunci ana yaƙan mu. Wallahi babu wanda hi wani ga Allah sai wanda hi tsoron Allah. Sannan babu ƙabila da ta hi wata sai wanda ta hi tsoron Allah. Kur'ani ba halitta ne ba, ɗan Adam halitta ne, kuma wanda hi tsoron Allah shine ya hi ga Allah. Larabawa muna da su a Nijar mun sani, amma waɗansu sun shigo na tare da buzaye suka zama Larabawa, suka zama cikin ƙasar Nijar. Akwai lokacin da Tanja ya so ya kori wasu Larabawa waɗanda suke faɗa da Hillani wajen yankin Difa, suna faɗa da Hillani da Tuba da Bare Bari waɗanda suke yankin Difa. Tanja ya so ya kore su saboda an yi ƙiyasi shekarar su 20 ne duka cikin Nijar. Identité ɗinsu duka shekara 20 ne cikin ƙasar Nijar. To wallahi kira na ga shugabanni, akwai abubuwan da a bar zura musu idanu, da kaɗan kaɗan ne fa ake yi muna. Yau ku diba ƙasar Mali, duk wanga abubuwa da kuka ga suna faruwa cikin ƙasar Mali, ba fa buzaye ne ba waɗanda suke asalin Mali, Laraba ne wanda suke shigowa da wata ƙasa su sade da waɗannan buzaye sai su zama kamar 'yan ƙasa. Su ne wasu ke tada rigima a cikin ƙasar Mali. Kuma menene zai kawo ƙasashenmu mu zamana lafiya, mu bare da duk wani bakon da ya zaka cikin ƙasar Nijar, wai sai a ba shi damar shigi na gida, a ba shi damar ɗiyan shi su zama nationalité nigérienne? Wannan zuwa gaba su ne suke cewa a su ƙasa suke so a basu. Ya kamata gwamnati ta shiga cikin irin wannan lamari. Sannan kuma malum masu hito su waye ma 'yan Nijar kanu, ba wani Balaraben da hidan Nijar, ba wani Balaraben da wani a duniya, wanda wani shine wanda hi tsoron Allah. Wannan ina kira ga gwamnan jihar Agadas, in ya san wannan mutum ne, ya zamnar da shi, watan magana da iya jaye ta. Mu Nijar muna zaune da kowa lafiya lau, kamar yadda ya sani muna zaune tare da kowace kabila cikin Agadas. Shi yasa Agadas yawanci baƙi da yawa sun yi yawa cikin Agadas. Masu Agadas ma yanzu ba su suke faɗi a cikin Agadas ba.